Ramadan, watan bautan Allah.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa, barkamu da saduwa a wannan, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan shiri namu na tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a taƙaice. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun yi magana akan muhimman yaƙuƙuwan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi, duk da cewa faro daga yaƙin Badar, wanda shine yaƙi na farko da Allah ya ba musulmi nasara akan kafirai suka kassara su, har zuwa Ghazwatul Fatih, wanda a nan ne musulmai suka samu dama suka kassara wato kafirai, wanda har zuwa Ghazwatul Fatih, wanda a nan ne musulmai suka kawo ƙarshen barazanar da Qurayshawa suke kawowa musulunci. Kuma a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna asalin wato rahamar da take cikin zuciyar shi, tun da dama tun asali duk yaƙuƙuwan da aka yi ba wai a sarran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su ba, a'a, takura mai aka yi, matsa mai aka yi, an yi ƙoƙarin a hana shi abin da yake so yi ne, shi yasa ya yi ƙoƙari ya kare kanshi, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana tun lokacin da ya fara shar'anta yaƙi, yake cewa udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wato waɗanda aka yaƙe su, wato musulmi kenan, an zalunce su, kuma Allah subhanahu wataala ya yi musu izini da su kare kansu. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waɗannan yaƙuƙuwar, ya kuma ya waɗannan yaƙuƙuwan. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi tsarurruka da dama a yaƙe-yaƙen shi, inda baya kashe mata, ba a kashe yara, hakanan ba a kashe tsofaffi, hakanan duk wanda ya ware kanshi, ko da maji ƙarfi ne, majiyin ƙarfi ya ware kanshi yake bauta a ya ware kanshi a wurin bauta, bai shiga yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi ma ba a taɓa shi, saboda dama asalin manufar yaƙin ba wai don a kashe mutane ba ne, a'a, waɗanda suka tsaya suka yi ƙoƙarin kawo musulunci matsala ne, su ne kawai Allah subhanahu wataala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya yaƙe su. A wannan haɗuwar za mu duba wani ɓangare na rayuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda za mu duba yadda Allah subhanahu wataala ya shar'anta mai wasu daga cikin muhimman rukunan musulunci. Sallah dai dama mun riga mun yi magana game da ita. Allah subhanahu wataala ya shar'anta ta tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka a lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji. Zakka kuwa Allah subhanahu wataala ya shar'anta ta a shekara ta biyu bayan wato yin hijira. Hakanan azumi ma Allah ya shar'anta shi a wannan shekarar. Hajji ko Allah subhanahu wataala bai shar'anta wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ba sai a shekara ta tara bayan hijira. Da Allah subhanahu wataala ya shar'anta mai hajji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa babban abokin shi kuma babban kwamandan shi, wato Sayyidina Abubakar, dan ya zamo amirul hajji na duniya na farko, wanda Sayyidina Abubakar ya jagoranci wannan hajjin. Kuma a wannan hajjin ne aka tsara wasu tsare-tsare inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani kafirai da wato zuwa ɗakin Ka'aba saboda yin hajji, saboda hajjin da suke yi ya saba wa hajjin da Annabi Ibrahim ya koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, saboda hajjin da suke yi ya saba wa hajjin da Annabi sallallahu ya saba wa hajjin da Annabi Ibrahim ya koyar. Ga asalin hajjin Annabi Ibrahim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kamar yadda yake. Da shekara ta zago ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita Makka domin ya yi hajji. Wannan hajjin nashi shi ake wa laƙabi da Hajjatul Wada, wato hajjin bankwana. An sa mai suna hajjin bankwana ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin wani hajji a musulunci ba ban da shi.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama tsara fita wannan hajjin, ya tura wa sahabbai duk inda suke a cikin ƙauyuka, ya musu bayanin cewa yana da shirin tafiya hajji. Annabi ya yi haka ne ba don komai ba sai kwaɗayin da yake da shi na sahabbai su zo su ga yadda yake yin ibada domin su yi ta kamar yadda yake yi. Saboda kamar yadda dai muka riga muka faɗa a baya, addinin musulunci ba da ka ake yin shi ba. Dan ka zo ka yi wani abu addinin musulunci, matuƙar ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ya ba wannan abun certificate, matuƙar ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ya koyar da shi, Allah ba zai karɓi wannan abun ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma baya son mutanen shi, baya son sahabban shi su yi aikin baban giwa, baya son mutanen shi wato su yi abin da ba shi Allah subhanahu wataala ya umarce su da shi ba. Shi yasa ya tura musu domin su zo su halarci wannan hajjin. A sahabbai da dama wanda adadin su ya kai wajen 100,000 su ne suka halarci hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kasance lokacin da ake wannan hajjin yakan faɗa musu yake cewa khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, wato ku koyi aikin hajjin ku daga guna, domin banda masaniyar cewa ko zan iya saduwa da ku shekara mai zuwa ko kuma ba zan iya saduwa da ku ba. Da aka zo ranar Arafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata huɗuba mai shiga jiki sosai, inda ya shimfiɗa wa mutane irin tsarin da ya kamata su kasance a rayuwarsu, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa wa mutane yadda ya kamata su ta'amuli tsakaninsu da juna, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa mutane cewa su haɗa kansu, kada su rarrabu, kada su koma suna yaƙar juna bayan tafiyar shi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tabbatarwa da mutane haramcin cin riba, domin riba ba komai ba ne illa wata hanya ta cin dukiyar mutane a ɓarna, inda masu kuɗi masu ƙarfi za su dinga tatsan marasa ƙarfi maimakon su taimaka musu. A ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haramcin kashe ɗan adam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato inda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haramcin kashe ɗan adam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai yake ce musu wannan ranar wace rana ce, inda suka faɗa mai wannan ranar wato rana ce ta yawmun nahar, rana ce mai tsarki wanda take rana ce yawmun nahar, rana ce wanda take ɗaya daga cikin ranakun watan Zulhijja, wanda wata ne da aka haramta yaƙi, sannan kuma a cikin gari mai alfarma wanda shi ma gari ne aka haramta yaƙi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu jininku da kuma wato sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu wato jininku, wato kashe junanku kenan, da kuma cin zarafin junanku haramun ne a kanku, kamar yadda ranar nan take da daraja haka a cikin irin wannan gari, a cikin irin wannan wata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannun shi yake cewa shin na isar da sako, shin na isar da sako, shin na isar da sako, wanda a nan sahabbai suka mai shaida na cewa lallai ya isar da saƙon da Allah subhanahu wataala ya turo shi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana bayyana wa al'ummar shi yadda ya kamata su yi zamantakewa, inda ya nuna musu yadda ya kamata su kula da matansu, su yi zamantakewa da su, inda yake cewa lallai matanku wasu mutane ne da Allah subhanahu wataala ya danka su amana a hannunku, ku kula da su, ku kula da haƙƙinsu, kar ku ci mutuncinsu, ku ciyar da su, ku shayar da su, ku tufatar da su, ku ba su duk abin da Allah subhanahu wataala ya sanya wajibi ne a kanku ku ba su. Wanda wannan zai nuna ma irin yadda Allah subhanahu wataala, wanda wannan zai nuna ma irin yadda addinin musulunci yake da kulawa da haƙƙin mata tun lokacin da duniya ma bata san wani abu da ake cewa haƙƙin mata ba. Shi yasa duk waɗanda suke wani ihu yanzu suke zargan musulunci da cewa musulunci bai kula da haƙƙin mata ba, su kansu sun san cewa abin ba haka ba ne. Saboda wannan ɗaya ne daga cikin wasiyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa al'ummar shi wasiya da shi, wanda ya umarce su da su kula da shi, kada su sakaci da shi, su kula da matansu, su ba su haƙƙinsu, su ciyar da su, su kuma tufatar da su, su kuma ba su abin da Allah subhanahu wataala ya ɗora a kansu a matsayin wajibi. Wanda da za mu ɗan yi duba ɗan kaɗan zuwa ga masu ihun kare haƙƙin mata a yanzu, za mu ga matansu ba sa iya samun irin wannan, domin matansu dole ki fita ki nemi abinci, Matan musulmi kuwa ba dole ki mace ki abinci ba, wajibin mijinki ne ya ciyar da ke. Matansu dole dole su je kasuwa, matansu dole ya zamo ko da gidan da za a siya suna da wani kaso, matansu dole su ba da wani gudunmawa tasu wajen biyan kuɗin yara na makaranta, matansu dole su fita, matansu dole su fita su yi wahala irin yadda maza suke wahala, wanda matan musulmi ba sa irin wannan wahalar. Saboda me? Saboda irin haƙƙin da Allah subhanahu wataala ya ɗora wa maza, saboda irin haƙƙin da musulunci ya kare musu. Saboda me? Saboda irin haƙƙin da musulunci ya kare musu. Banda wannan, Annabi sallallahu alaihi wannan kaɗan kenan daga cikin wasiyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a wato hajjatul wada, wato hajjin bankwana. Kuma waɗannan wasiyu ne masu girma wanda ya kamata musulmi su ba su himma sosai. Musulmi su kiyayi cin riba, domin riba zalunci ne, taka zalunci ne, mai ƙarfi ne yake taka mara ƙarfi. Hakanan su kula su daina zubar da jinin 'yan uwansu, saboda kashe musulmi haramun ne, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a wannan wasiyar da ya yi. Bayan wannan wasiya ne, bayan kuma wannan hajji, ko kuma ana cikin wannan hajjin ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da aya a cikin suratul Ma'ida inda yake cewa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wato a rana irin ta yau ne na cika muku addininku, na kuma cika muku ni'mata, na kuma zaɓan muku musulunci domin ya zama addini, wanda daga wannan ranar ne duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, ko kuma daga wannan ranar ne duk wata ibada da mutane za su yi wanda ba a yi ta ba a wannan lokacin, aya ba ta sauka da ita ba, to ta zama bid'a. Ana cikin yin wannan hajjin ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da aya wadda ta nuna cewa ƙarshen wato manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma ƙarshen zaman shi a duniya ya zo. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wato a rana ta yau, wato ranar Juma'a, wadda ita ce ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye Arfa kenan, a wannan ranar na cika muku addininku, babu wani abu da ya rage a addinin nan da ban cika shi ba. Hakanan na cika muku ni'imata, sannan kuma na yarje muku musulunci ya zame muku addini. Wanda da wannan ayar ne, da saukar wannan ayar ne musulunci ya cika, ya zama duk wani abun da zai zo daga baya wanda ba addini ba ne a wannan lokacin ba zai taɓa zama addini ba, saboda Allah ya riga ya cika addinin shi. Duk wani wanda ya zo da wani abu bayan wannan ya ce shi ma addini ne, to kaman yana ƙaryata wannan ayar ne na cewa Allah subhanahu wataala ya cika addini, ko kuma yana ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa Allah ya cika mai addini, ya umarce shi da wannan ibadar, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isar da ita ba. Kawo kowane ɗaya daga cikin waɗannan wato saba, wato ƙaryata Allah subhanahu wataala, ko kuma zargin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ɓoye wani ɓangare na manzancin da Allah subhanahu wataala ya koshi da shi, ba ƙaramar matsala ba ce. Saka ƴan uwa sai mu kula duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu tabbatar cewa lallai Annabi ya ba da damar ayi wannan abin. To bayan an gama wannan hajjin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gida, inda bayan ya koma gida ne wato ya fara rashin lafiya, wanda da ayan nan ne ta sauka wasu daga cikin sahabbai suka fahimci cewa lallai aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kare, kamar irin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wanda a lokacin da ya ji wannan ayar sai ya kama kuka. Sauran sahabbai suna munna addini ya cika, shi kuma yana kuka. Kukan da yake yi ba na komai ba ne sai sanin cewa wato ƙarshen zamansu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda wannan ba kuma yake nunawa ba sai irin kaifin ilimin da Sayyidina Abubakar yake da shi, domin duk ɗaukacin sahabbai ba wanda ya irin wannan fahimtar sai shi. Ko da aka koma garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamu da rashin lafiya. Rashin lafiyar ya fara da zazzaɓi ne. Na'am, ko da koma garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wasu abubuwan da suke tabbatar da cewa lallai kuwa Yana ban kwana ne da duniya, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani dare ya kira wato bararren bawan shi wanda ake kira da Abu Muwaihiba. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, cikin wani dare sai ya kira bararren bawan shi wanda ake kira da Abu Muwaihiba, ya ɗauke shi suka tafi Baqi'a, wanda ga ta nan kusa da mu a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa waɗanda suke Baqi'a addu'a mai tsayi. Bayan ya gama musu wannan addu'ar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Da rana kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nufi dutsen Uhudu, inda a nan ne aka binne sahabban da suka yi shahada a yaƙin Uhudu. Su ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wato addu'a. Sannan daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo garin Madina, ya hau mimbari yawan mutane wato bayanai wanda ya nuna kamar wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ban kwana ne da mutanen garin Madina, ya yi ban kwana da matattu, ya kuma yi ban kwana da rayayyu. A nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiyar shi, wanda kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ba mu labari, ta ce wata rana ina ɗaki na ina ciwon kai, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, sai ke tambaya ta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa. Ya saba duk lokacin da ya zo wucewa ta ɗaki na nakan mai magana, to amma wannan karan da ya zo wucewa sai ya gabance mai komai ba, sai ya shigo tambaye ni ko menene ya same ni. Sai nake faɗa mai cewa kaina yana ciwo. Da na faɗa mai haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wasa na masoya yake cewa na Aisha, kin ga ko da zaki mutu da sai in miki wanka in je in binne ki. Na Aisha nan da nan sai kishi ya taso mata, sai ce ai dama na sani so kake na mutu saboda ka samu daman, wato so kake na mutu. Ta ce ai dama na sani Allah Allah kake na mutu, da zarar na mutu kuma na tabbatar zuwa za ka yi wannan ɗakin nawa ka ba wata daga cikin kishiyoyina. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan yayi dariya, sai ke ce mata ai ni ma kaina na ciwo, inda yake cewa bal ana wa ra'sa, wato ni ne kaina yake ciwo. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiyarsa, wanda farkon rashin lafiyar yana da ɗan ƙarfi, ya kasance yana fitowa a yi sallah da shi, amma da abin ya yi tsanani sai ya zamo baya iya fitowa a yi sallah da shi. Amma da ciwon ya yi tsanani ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya fitowa a yi sallah da shi ba, sai ya naɗa babban abokin shi, babban kwamandan shi, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya jagoranci musulmi a wannan ibada mafi falala, wato ibada ta wato sallah, wanda duk wata ibada da musulmai suke da ita ba ibada da ta kai ta daraja, wadda dalilin wannan naɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai nema ya sa sahabbai suka ga ba wanda ya fi cancanta ya gaji shugabancin musulmi in ban da Sayyidina Abubakar, wanda shine ya gaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen shugabantar su a wannan ibada mafi girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi wato ya kasance yakan raba kwana tsakanin matan shi har a cikin wannan rashin lafiyar tashi. Idan kwanan wannan ya zo yakan je ya kwana ɗakinta, in kwanan waccan ya zo yakan je ya kwana ɗakinta. Amma da ciwon ya tsanani sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta amma da ciwon ya tsanani sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara matan shi, ya musu magana da take nuna kamar neman izini yake a gunsu da su ba shi dama da ya zauna a wuri ɗaya, inda matan suka fahimci haka suka ba shi daman da ya jinya a ɗakin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da jinyarsa har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya ɗauransa. Kafin Allah ya ɗaura Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fita Sayyidina Ali bin Abi Talib da Al-Fadl ibn Abbas, wato dan bafan shi Abbas kenan, suna riƙe da shi, ya shiga wato ya tafi masallaci, ya yi wa musulmai wasiya, ya kuma ƙara nusar da su game da muhimman al'amura na addininsu. Bayan wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo cikin gidan shi, inda Allah subhanahu wata'ala inda anan ne kafin wannan kuma lokacin har ma ya nemi da ya rubuta musu takarda game da wani abin da in sun riƙe shi ba za su samu matsala ba. Kasancewar rashin lafiya ta yi tsanani da irin tausayi da sahabbai suke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya ce ai littafin Allah ma ya ishe mu, ba sai ka rubuta wani abu ba ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ba za mu so mu wahalar da kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rubuta wannan takardar ba. Kuma annabi wannan ya faru ne a ranar Alhamis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tsawon kwanaki 4 bayan wannan maganar, kasancewar ya ga cewa sun fahimci abin da yake nufi, wasiyar da yake zai musu, wasiyar da yake so ya rubuta musu a wannan takardar sun fahimce ta, yasa tsawon wannan kwana hudun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rubuta ta ba, domin da tana da muhimmanci, da kuma domin da wasiyar nan ya san ba su fahimce ta ba, ko kuma da wani ɓangare ne na aike da Allah subhanahu wataala ya mai wanda bai isar ba, mun tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai fasa isar da wannan wasiyar domin sahabbai sun ce kar ya rubuta ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda wahalhalu da kuma gaba da kuma cutarwa mutanen Makka ba su hana shi ya ci gaba da yada addinin nan ba. Ta yaya wannan maganar da sahabban suka mai ta hanyar tausayi da kuma nuna tausaya mai da suke yi za ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi rubuta wannan takarda ko kuma ya ƙi isar da wannan saƙo? Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi ran shi ranar Litinin, inda Allah subhanahu sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah ne a ranar ta Litinin, wanda ya zo daidai da ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, wato shekara ta 11 bayan hijirar shi kenan, wanda a wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 63 a duniya, ya cika shekara 63 a duniya. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sahabbai sun taru an yi mai wanka, wanda Sayyidina Ali bin Abi Talib da kuma Al-Fadl ibn Abbas da kuma Al-Fadl ibn Abbas da kuma wani daga cikin wakili na mutanen garin Madina su suka mai wanka, aka binne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ya bar mana addinin musulunci kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, kuma haƙƙin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam mi mai biyayya akan duk abin da ya zo da shi na addinin musulunci, mu ba abin da ya ce, mu bar abin da ya hana, kada kuma mu bauta wa Allah subhanahu wataala sai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. A duka duka a nan za mu tsaya, nan lokaci mana halinsa, sai kuma in Allah subhanahu wataala ya sake haɗa mu a haɗuwa ta gaba za mu ci gaba. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شرفت المدينة مرحبا يا خير داع.
Tambayar wannan darasin: a wace shekara ce aka wajabta aikin haji, kuma sau nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajin? Tambayar wannan darasin: a wace shekara ce aka wajabta aikin haji, kuma sau nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon Africa TV 3, ina muku lale marhaban, kuma ina ce muku Ramadan Karim. Muna taya ku farin ciki da zuwan watan Ramadan. Saboda haka muke gabatar muku da musabaka mai take Manzon Allah da sahabbansa. Musabakar Manzon Allah da sahabbansa musabaka ce za ta zo muku a kullum a cikin watan Ramadan, ta yadda za a bayyana tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko wani daga cikin sahabbansa, sannan a muku tambaya a ƙarshen halka. Ku haɗa amsoshi 28 a cikin kwanakin watan Ramadan, sannan ku aiko mana a wannan adireshin namu. Kyautukanmu suna da yawa ga waɗanda suka samu nasara. Kyautarmu ta farko, kujerar haji zuwa ɗakin Allah mai girma. Kyautarmu ta biyu kuwa ita ce laptop. Kyautarmu ta uku kuwa ita ce Sony tablet. Kyautarmu ta huɗu kuwa ita ce iPhone. Kyautarmu ta biyar kuwa ita ce Galaxy S4. Kyautarmu ta shida kuwa ita ce Galaxy S3. Daga na bakwai zuwa na 15, Galaxy Dos. Daga na 16 zuwa na 20, Galaxy Star.
Kasance tare da mu a kullum da misalin ƙarfe 10 na dare agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12 agogon Saudiya. Allah ya ba mai rabo sa'a. Ramadan Karim.